Kamar sallar Idi, sallar roƙon ruwa, sallar kisfewar rana. Yaya ake ainihin sallar kisfewar rana? In aka samu ainihin rana ta kisfe ko kuma wata ya kisfe, shine eclipse na rana, solar, ko na ainihin wata, duk wanda aka samu daga ciki, sunna ta shar'anta mana za a yi sallah. Kuma wannan sallah da za a yi wata irin sallah ce wadda yana da muhimmanci mu kwatanta ta yanzu, tunda an ce za a siffanta sallah Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Idan wata ya kusufi ko rana ta kusufi, a ƙa'ida sai ladan mai kiran sallah sai ya zo masallaci, sai ya "As-salatu jami'a, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a." Ita haka ake kiran sallar. Don haka in ka ji haka, to yana nuna maka ko za a yi wani mitin na gaggawa ko kuma rana ta kusufi. In ka duba ka ga ba rana ce ta kusufi ba, wato mitin za a yi. In kuma ka duba ka ga rana ce ta kusufi, to za a yi sallah ne saboda rana ta kisfe. Saboda rana in ta kisfe, wasu a jahiliya suna ganin cewa wai an haifi wani babban mutum ne ko wani babban mutum ya rasu. Sai Manzo Allah ya ce ba haka abin yake ba. Ya ce rana da wata ba sa kisfewa saboda an haifi wani ko dan wani ya mutu, amma alamomi ne da ke nuna Allah ya yi fushi da jama'a. Sai ya ce kuma albarkacin Allah ya karɓa addu'a shi ne, ba don haka ba da sai a hallaka mutane. In mutanen da suka yi wa Allah laifi, sai dai su ga hadari ya taso, sai ka ji suna cewa "Haza aridun mumtiruna", ga hadari nan ya taso, za a yi mana ruwa. Sai Allah ya ce "Bal huwa masta'ajaltum bihi", a'a, abin da kuke gaggawa ne zo. Ba kun ce in an isa a kashe ku ba? Kisa ne. Rihun, iska ce, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana kashe komai in ta samu da umarnin Allah. Don haka sai Annabi ya roƙi Allah, Allah kada ya taɓa kashe mu irin yadda ya kashe mutanen da. Sai Allah ya ce ya karɓa. To in muka yi laifi wanda ya kamata a kashe mu ɗin gaba ɗaya, sai Allah sai ya sa rana sai ta kisfe ko sai wata sai ya kisfe. Idan rana ta kisfe ko wata ya kisfe, da musamman a ƙasa Hausa sai kaga an fito da gwanagwanai da ganguna, namiji ya sa rigan maza, mata sun sa rigunan maza, ana "Ɗan sarkin ruwa Halilu, ka ba mu ruwa mu sha", menene, ana kiɗa ana "Mun tuba da dukan ɗan kowa". Kaji ƙarya. Haka yara suna yawo, "Mun tuba da dukan ɗan kowa, la ilaha illallah", burin burin, ana dukan ganga. Duk ƙarya ne. Da rana ta kisa za su ci gaba da dukan 'ya'yan jama'a. Kaga ƙarya suke yi. Saboda haka sai Manzo Allah ya ce sai a yi sallah. Ya ce sai ku yi sallah, sai ku ainihin yi istighfari, ku yi sadaka, ku yi ta tuba, kuna komawa ga Allah. To da zaran ka ji an yi irin wannan kira na sallah, sai ka yi alwala, sai ka taho masallaci. Kuma ka sani sallah ce abnormal, ba irin wadda ka saba ba. In aka fara ta ita, sai sanda rana ta warke, sai sanda wata ya warke. Ba wai za a yi ta ne minti 5 ba. Don haka ka a zo a fara ka ce to ai da an ɗan takaita. A'a, ba a takaita ta ita. Ita in aka fara ta, sai sanda rana ta fito ƙarara, sai sanda wata ya fito ƙarara. Don haka aka ce da Annabi ya kabbara, sai da ya karatu gwargwadon Suratul Baqara. Suratul Baqara tana da ayoyi 286. Za a iya awa 5 ana wannan sallah. In ka gaji, nafila ce, zauna. In alwalarka ta karye, fita ka je ka yo, ka ɗan zauna ka huta minti 3, sannan ka sake shigowa. Amma sallah ce wadda ainihin sanda rana ta kusufi a Madina, Aisha ta ce sai Manzon Allah ya firgice, sai ya fashe da kuka. Ya je zai ɗauko mayafi, sai ya manta ya ɗauko riga. Ya fito gida da gudu, aka biyo shi da mayafi, ya zo masallaci. Aka ce da ya kabbarta sallah, in ya tafi zai sujuda, sai hura ƙasa haka, sai ya fashe da kuka, ya ce "Ya Allah, ba ka ce ba za ka hallaka su ba in ina cikin su? Ya Allah, ka ce fa ba za ka hallaka su ba in suna istighfari. Ya Allah, ai ina nan da rai kuma suna istighfari. Allah, ya za ka hallaka su?" Sannan sai ya faɗi sujuda. To ita wannan sallah raka'a biyu ce ake yin ta, kuma a bayyana ake karatunta, ko da rana ta faru ko da daddare. Ya danganci yadda take, haka za ka yi niyyarta.
Idan sallar in sallah ce ta ainihin kusufin rana, za ka yi da nufin sallah ce kawai ta kisfewar rana. In wata ne haka, gwargwadon yadda take. Liman ya kabbarta, Allahu akbar, mamu kowa ya kabbarta. Za mu zo mu siffanta yadda ake sallah aikace, amma yanzu za mu faɗe ta ne theory. In aka ainihin kabbarta, liman zai yi karatun Fatiha da sura bayan ya yi du'a'ul istiftahi. Za mu zo mu bayyana addu'ar da ake ta buɗe sallah. Liman zai yi karatun Fatiha, zai yi sura. Ana son ya ɗauko doguwar sura. Babu laifi in liman bai haddace ba, zai iya duba Alƙur'ani, dan sallah in ta nafila ce to ya halatta za ka iya duba Alƙur'ani, kamar sallar tarawihi da daddare, dan ka duba Ƙur'ani babu laifi. Imam Maliku ya ruwaito cewa babu laifi. Sai da tana Aisha tana da wani bawa wanda da azumi yake mata limancin sallah a gidanta, bai haddace Ƙur'ani ba, sai ya buɗe Ƙur'ani gaban shi yana kallo haka, babu laifi in sallar nafila ce. In ta farilla ce, malam mai Ahalari ya ce sai dai in baka iya ba, sai a rubuta maka Fatiha, a ce an yi juyin duniya ka kasa haddace Fatiha. Akwai, karkai mamaki, akwai sahabi da ya kasa haddace Fatiha, manzo Allah ne kuma malamin shi. Ka san ko manzo Allah ya fi duk wani malami formula karantar da karatu. Shi kuma sahabi ne, amma an yi juyin duniya ya kasa haddace alhamdulillahi rabbil alamin, kuma balarabe, kwakwalwar gaba ɗaya ta kasa, kuma bai iya karatu da rubutu ba balle a rubuta mai. Dan haka sai aka bashi zikiri ya rinka yi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Da ya haddace wannan aka ce to kaje in kaga yadda ake tsayawa, in minti 5 kaga an tsaya ane, kai ma kai minti 5 ka ne, sannan shikenan. Wannan manual kenan. Ina fatan mun gane. To haka al'amari yake ya jama'ar musulmi. Abin da muke so a gane, liman zai karatu mai tsawo. In yi karatun nan mai tsawo sai ruku'u, jama'a ma za su yi ruku'u tare da shi. A cikin wannan ruku'u liman zai daɗe kusan daɗewar da ya a tsaye. A ce liman ya yi awa 1 a wajen ainihin sallar, to in ya zo ruku'un haka zai ainihin daɗe ya kusa da awa 1. Haka in ya ɗago haka zai kusa da awa 1, haka zai sake yin ruku'u haka. To abin da ake so mu gane shine kamar haka: ita tana da ruku'u biyu ne, saɓanin yau da kullun da ka saba sallah. Idan aka yi Fatiha da sura, za a yi ruku'u, Allahu akbar. In aka ɗago daga ruku'u, sami Allahu liman hamida, ba sujuda za a tafi ba, sai kuma ka ji liman ya sake ɗauko karatu. In ya so ya iya haɗawa da Fatiha, ko kuma yanzu kawai sai ya ɗauko wata sura kamar Ali Imran ko suratu kaza ko makamancin haka. In ya karatu ya karatu aka daɗe, sai sake ruku'u na biyu, sannan sai ya ɗago daga ruku'u, sannan sai kuma ya tafi sujuda. Haka ake yin ta. Raka'a ɗaya ruku'u biyu, raka'a ɗaya ruku'u biyu, ta zama raka'a biyu ruku'u huɗu. To haka ake sallar kisfewar rana ko wata. Maza da mata ake gayyatowa su taho masallaci. Aisha ta ce ita sai ainihin ya zan tana jin muryar karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ɗakinta da ke kusa da dan ɗakin Aisha da masallaci katanga ce ta raba, akwai ƙofa akwai windo haka, sai ta tsaya nan. An fara wannan sallah kamar yadda ainihin malamai suka nuna da hantsi, kamar ka ce ƙarfe 8 zuwa 8:30. Asma'u yar Aisha sai ta zo ta wuce da hantsi, sai ta ga maza a masallaci. Kaga ba da safe ba ne balle a ce da sassafe balle a ce sallah asuba, ba da rana ba ne balle a ce azhar, ba da daddare ba balle a ce isha ko magariba. Sai hankalinta ya tashi, sai ta je ta samu Aisha. Aisha tana sallah. Sai ta ce, "Aisha, lafiya na ga maza suna tsaye suna sallah a masallaci?" To Aisha tana sallah ba za ta iya magana ba, sai ta nuna wa Asma'u sama. Sai Asma'u ta ce, "Aya ce ta faru, rana ce ta kisfe?" Sai Aisha ta haka da ta nuna eh, shikenan. Sai ainihin Asma'u ta ce sai ta je ta yi alwala, ta zo ta fara sallah. Asma'u ta ce har ta ji jiri na ɗaukanta, sai da ta tsuguna ta zuba ruwa a jikinta ta ɗan ji sanyi, sannan ta miƙe ta ci gaba, saboda daɗewa da ake yi. To hakan aka idar da wannan sallar, nan take sai kuma liman ya miƙe fara khutuba. Khutuban nan da zai fara, zai fara da innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, har zuwa ƙarshen khutbatul haja. Sannan ya nuna mutane kamar irin yadda annabi ya khutuba: inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi.
Rana da wata bayin Allah ne. Rana ba ta kisfewa dan an haifi wani ko dan wani ya mutu, haka wata baya kisfewa dan wani ya mutu ko dan an haifi wani. Kuma rana ba ita ke kama wata ba, kamar yadda wasu ke cewa rana ta kama wata, sai ka ji ana "Rana saki wata, mun tuba da dukan dan kowa, la ilaha illallah." A'a, rana ba kama wata take ba. Allah ya ce, "Lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala lailu sabiqun nahar." Ba zai yiwu ma rana ta iya riskar wata ba. Rana ba kama wata take ba, husufi yake. Ilimin zamani ya bayyana sirrin yadda in ka je ka samu masu ilimin kimiyya, sai ga suna kwatanta maka ga yadda duniyar mu take, ga yadda rana take, ga yadda wata yake, ga yadda al'amarin yake faruwa. Wannan ya zo ya shiga tsakani, shine sai a daina ganin hasken wannan da makamantan haka. Saboda haka ya kamata jama'a sai su gane, idan liman ya zo sai ya khutuba da Larabci. To kun ga wannan yake nuna dole ne limaman mu su je su kware da Larabci, domin ita wannan sallah ba ta zuwa mana da shiri. Ba sallar Juma'a ba ce balle liman ya ce ya san yau Alhamis, gobe Juma'a, bari ya shirya. Ko ba shiri. Dole liman ya zama koyaushe kawai a shirye yake, dan yanzu za mu iya zuwa mu kwanta, an jima wata ya husufi. To so ake liman fa da ya idar da sallah ya miƙe kawai. To in ya ce to sai dai jama'a kuma gaskiya ban shirya ba, to dama ba liman ba ne. Kamar dokta ne nan da ke zaune, sai a taso shi da daddare a ce da Allah za a duba mana wani yaro ne, sai ya ce ka ai kuma wallahi sai na yi bincike. A to ya mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka liman koyaushe a cikin shiri yake. Liman kamar direba ne. Liman kamar direba ne. Kana jin an taɓa tashin direba daga bacci ya ce to bari ya tuno yadda ake tuƙi? Ba zai yiwu ba. Bai zama direba ba kenan, ya zama ɗan acaɓa. Mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka mu kiyaye wannan. In liman bai iya ba, sai ya tattali huɗuba shi, sai ya ajiye, ya rubuta huɗuba ya ɓoye. Ran da duk aka ce rana ta yi kusufi, sai ya fito da abashi a aljihu. Yana gama kaza kaza kaza, sai ya buɗe karanta, daidai ne. Jama'a, mun gane wannan? Kuma makasudi dai shine ya wa'azantar da mutane cewa jama'a, kun ga ranar nan da ta yi kusufi fa, ba wai haka siddan ba ne ta yi kusufi. Watan nan da ya kusufi, ba wai haka siddan ba ne ya kusufi. Wata dan yi musu magana ne malam. Watan nan da ya kusufi yayi ne sakamakon zunuban mutane. Ranan nan da ta yi kusufi ta yi ne sakamakon zunuban mutane. Don haka kai ka san zunubanka, ni na san nawa, wane ya san nashi, kowa ya ƙoƙarin gyarawa. Liman ya jawo hankalin mutane akan haka. Ina fatan mun gane wannan. A taƙaice wannan ita ake kira sallar kusufin rana ko wata.